الحديث 33، hadisi na 33. An Ibn Abbas, an karbo daga dan Abbas radiyallahu anhuma, idan Allah tabbata gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa maza Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, law yudan nasu bi da'awahum, da ana ba wasu mutane haƙƙi saboda da'awarsu, ladda a rijalu, da waɗansu mutane sun yi da'awar wasu, da wasu mutane sun yi da'awar amwala qaumin, dukiyoyin wasu, wa dima'ahum, da jinanansu, lakin albayyinatu, sai dai cewa mai ƙara alal mudda'i, sai dai cewa lakin albayyinatu alal mudda'i, sai dai cewa wanda ake ƙara ya kamata ya zo da shaidu, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa tana ga wanda ya yi inkari ko wanda ya musu. Hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne rawaito shi, wa gairuhu, da wasunsa. Haka da haka nan wa ba'du fi sahihain, a sashinsa a cikin wayansu ingantattu. Mufardatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Adda'awa, al-ismu min ad-di'ai, shine suna daga masu da'awa. Abda'a za'ama haqqallahu, wanda ya shugabanta yana da haƙƙi akan shi. Albayyinatu, ad-dalilu shine dalili ko shaida. Al-yamin, al-halifu billah, shine rantsuwa da Allah. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Hazal hadisu sharif, wannan hadisin maɗaukaki, yuqarriru qa'idatun, yana tabbatar da ƙa'ida hamatu fi tashri'il islam, wacce take shugabantar komai akan shari'ar musulunci, tasunu huququn nas, da take kiyaye haƙoƙin mutane, wa tahma anfusuhum wa aradahum, da take kawar da abin da zai cutar da mutuncinsu da dukiyoyinsu, min gasbin wa itida, na daga ƙarfi, mana kama ƙwace dukiyar da ƙarfi ko dai a anshe ta ba da daɗin rai ba, min gasbin wa itida'in, da ƙarfi da sakaci. Kama yutabar nassan, kamar yadda muke lura da nassi ƙanuniyan na shari'a ingantacce, yu'malu bihi, da ake aiki da shi, fil qada'i bainan nas, a cikin hukunci tsakanin mutane, bima yandawi ala adalatin wa musawamatin, da abin da yake tsawaitawa akan adalci da daidaituwa. Wa rasulul muallim, manzan masani, huna a nan ya haddudu bihi, yana kidayewa da shi, mawqiful qada, wurin da ake hukunci, wa ulil amr, da ma'abuta lamarin. Wa hum yafsiluna fi qada'il muslimin, su ne wanda suke rarrabe hukunci a cikin musulmai. Walaula hadan nasul qanuni, ba da ba wannan nassi na shari'a ingantacciya ba, da turkil mutakhasimun ala hawahum, da an bar masu banna akan san zuciyoyinsu, wadda hukukan badilatin, su rinka kira akan abin da yake na ƙarya, wa ɗalibu biha, kuma su rinka nema daga gare shi, haisu la hujjatun wala burhan, yayin da suka kasance ba su da hujja hujja ko madogara. Lihada, sabida wannan ne bayanan rasul, maza Allah ya bayani, anna man idda'a shay'an, cewa wanda ya kira zuwa wani abu, wa ɗalaba bihi, ya nema gare shi, alaihi an yuqima ad-dalili ala haqiyatihi, wajibi ne da ya kasance mai tsayuwa akan dalili akan wannan abun. Amma man ankara shay'an, amma wanda ya ki wani abu, fa alaihi an yi halifa, ya wajibi ne gare shi da ya rantsuwa. Fa nimtana anil halif, idan ya ƙi yin rantsuwar, ɗalabar ƙadi, sai alƙali ya nema, mai hukunci ya nema, min almudda'i, ga wanda ya da'awar an yi halif, da ya rantsuwa. Wa yastahaqu bil halif, an so da ya rantse, madda'ahu, akan abin da yake dawa akan shi. Wa hakaza, haka nan tunazzimu lana shari'atul islam hayatuna.
Shari'ar musulunci tana tsara mana rayuwarmu, wata shiru bainana al'amn, take watsa aminci a tsakaninmu. Fa iza hafazana ala shari'atina, idan ta kiyaye ga shari'o'inmu, wa aqamna hududaha, sai mu tsaya akan iyakokinta, wa shahidan nasa bil haqqi, sannan mutane su rinka shaida ta gaskiya, wata nubu shahadatu zuwar, su nisanci shaidar zuwar. Sadatul adala shine shugabanni masu adalci. Wa ammal khair, amma da kuma abin da yake na alkhairi, wata salihun nas, da daidaita mutane, wasu da alƙada, da neman hukunci, an ya kula kalmatuhu, da ya faɗa kalmarsa, fa'ada hukuk, sai ya dawo da hukunci, wa kaza biyadil mazlum, sai ya mayar ma wanda aka zalunta. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idace da shi a cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, at-tashari'ul Islami, shari'ar musulunci, Rahman nufus wal arad, tana kiyaye rayuka ne da mutunci. Athani, na biyu, laulal qanun sama, ba daban shari'ar musulunci mai kyau da take daga sama ba, da ra'atul huquq, da an wulaƙanta haƙoƙi. Asalis, na uku, fi zillal islam, a cikin inuwar musulunci, ya ishil musulmi fi salam, musulmi yana rayuwa ne a cikin aminci. Arabi, na huɗu, idza shahidan nasu bil haqqi, idan mutane suka yi shaida ta gaskiya, sadal adil, sai shugaba ya adalci. Alkhamis, na biyar, alhalif bil kazib, rantsuwa da ƙarya, yudayyi'ul huquq, yana wulaƙanta haƙoƙi.